السنة حسنا منيئا وأقام بالحجة ميزان الحق، فلا يميل ماء الهواء ولا يضطرب ماء الدجيج. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، الذي أظهر الله به نور الهدى وأزال بسنته ظلمات الردى، وعلى آله وأصحابه الذين حملوا العلم صافيا وبلغوا الدين وافيا، وعلى من صار على طريقهم واهتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 25 ga watan Zulƙada, lissafin kwamitin mai alfarma sarkin musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare shi, ya tsare masa mutuncinsa da imaninsa, wanda ya daidai da 1440 da ainihin wato bakwai watan 11, 13 ga watan 5, shekara 2026, a wannan masallaci na tunawa da Alhaji Muhammadu Inuwa mai Ingila, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Ashifa na Alƙadi Iyad bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine majalisi na 80 daidai. Wanda suke da littafi a hannunsu su duba shafi na 235 in irin nawa ne, in ku ya saba to su duba alfaslu asani ma'anar mu'jizati, fasali na biyu, ma'anar mu'jizozi. Malam Alqadi Iyad yake cewa: ilam, ka sani, anna ma'ana tasmiyatina, ma'anar ambatanmu, ma ja'at bihi al-anbiya'u, abinda annabawa suka zo da shi, mu'jizatan, abinda muke ce masa muka ambace shi a matsayin mu'jiza, huwa annal khalqa ajazu, shine abinda halittu suka gajiya, anil itiyani bi misliha, akan su zo da kwatankwacin irin wannan. Wahiya, ita abinda halittu suka gajiya su zo da kwatankwacin irin wannan, yace ala darbaini, ta kasu gida biyu. Darbun, akwai kaso na farko, huwa min anwa'il qudratil bashar, akwai abin da yana daga cikin ikon ɗan adam, ƙudurarsa, fa'ajazu anhu, amma akan abin da ma suke da iko ɗin sun gajiya. Fata'ajizuhum anhu, su gajiya akan abin da suke da iko, fi'ilun, aiki ne, lillahi, na Allah subhanahu wata'ala, dalla, wanda ya nuna, ala sidqi nabihi, akan gaskiyar annabin shi, kasarfihim an tamanni, kaman juyar da su dangane da tamanni, wa ta'jizihim kasarfihim an tamannil mauti, kaman wato karkatar da su daga tamanni, burin ainihin wato mutuwa. Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa lokacin da Yahudawa suka ce aljanna ce tasu ce su kaɗai za su shiga, banda su ba wanda zai shiga. Allah ta'ala ya ce: ƙul in kana lakum ad-darul akhirah, in dai gidan lahira naku ne ku kaɗai, inda Allah, wanda ke gurin Allah. Wal in kana lakum ad-darul akhirati inda Allah khalisatan min dunin nasi, in dai kun ci aljanna taku ce ku kaɗai wacce ke wajen Allah, banda ku ba wanda zai shiga. Sai Allah ya kalubalance su, sai ya ce: fatamannawul mauta, to kuyi gurin ku mutu, in kuntum sadiqi, in dai da gaske kuke cewa aljanna ta ku ce ku kaɗai, banda ku ba wanda zai shiga. Saboda tsarin da Allah subhanahu wata'ala ya riga ya sa, duk yadda kake da kusanci da Allah, kake da isa da matsayi a gurinsa, Allah ya riga ya sanya wata gadar da in kana so ku haɗu sai ka tsallaka ta, ita ce mutuwa. Da haka Allah ta'ala sai ce: inna rabbaka labil mirsad. Allah yana madakata, yana jiran kowa. To shi yasa ake faɗa cewa falau kanatid dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Da wani ɗan adam ya dawwama a duniya, girma ne da matsayi, ba wanda ya cancanta a duniya ya dawwama kamar manzon Allah. Amma walakinnaha, wato falau kanatid dunya tadumu lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, walakinnaha tafna wa yafna na'imuha wa yabqa dhunubi wal ma'asi kama hiya.
Saboda yanzu dan Allah, yanzu kana zaune a cikin masallacin nan haka kawai, saboda kawai ka fi kowa gata da isa a gurin Allah, daga cikin masallacin nan kawai sai ka buɗe idan ka kawai sai ganka aljanna. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Shi yasa kaga Allah a cikin wato anwa'i na umum akwai kullu, ita ce ummul bab. Dukkan adawatu na kayan aiki da ake amfani da su a babin umumi, to ita kullu ita ce ummul bab. To sannan kuma aka kawo kullu, aka kawo na kira ta bige ta. Da haka Allah da ya tashi sai ce kullu nafsin. Kaga ga kullu ga nafsin, ita kanta umumi ce, sannan aka kawo na kira aka raba mata dan ka fahimci ya gama kowa da kowa. Sannan aka kawo ismul fa'il, aka ce za'iqatul maut, daga zaqa ya zuku zuq. To mutuwa tana da zauki, sannan tana da sakau, kamar yadda Allah ya faɗa cewa ja'a sakaratul maut bil haqqi. To zauƙunta, ɗanɗananta, to ya danganci mai kaiwa Allah a duniya. Idan mutum ya zama tantirin mutsiyaci, to in an tashi sai a turo masa wannan zi'ati garka. To lokacin shine irin ɗanɗanan da zaka ji. In mutum yi aikin ƙwarai, sai a turo mata wannan shiɗati na shiɗa. Ka duba ka ga zuma mana, wanda yake lafiyar salau in ya sha normal zai ji ta, amma wanda bai da lafiya in ya ja ba normal zai ji ta ba, kuma duk abu ɗaya suka sha, ko ba haka bane? To za'iqatul maut, mutuwa tana da zauƙu. To ya danganci mai kai a rayuwa, shine irin zauƙun da zaka ji. Shi yasa Allah kaga ya ce wa man abulamu, waye mafi zalunci, mimman iftara ala Allah kadiban, wanda zai kirkiri ƙarya ya ma Allah, au qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay, ko ya ce an mun wahayi kuma ba a mai wahayin komai ba. Allah sai ya ce wa man qala sa'unzilu misla ma anzalallah, wanda ya ce da sannu zai saukar da irin abin da Allah ke saukarwa. Sai ya ce walau tara, da za ka gani kai mai kallo, walau tara idh zalimuna fi gamaratil mauti, da za ka ga wasu a lokacin da suke cikin maye na mutuwa, wal mala'ikatu basitu aidihim, mala'iku za su shimfiɗa hannayen su ce musu akhriju anfusakum. A ce maka ka fito da ranka, baka san inda ran take ba, za ka fito da ita? Eh, sai a ce to al yawma tujzauna azabal huni, tun daga yau za a fara saka muku da azaba ta wulakanci, bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi al haqqi wa kuntum an ayatihi tastakbirun. To sai Allah ya ce to dama wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Haka Allah subhanahu wata'ala zai faɗa. To shi yasa kaga anan gurin da suka faɗa haka, sai Allah ya ce musu to walan yatamannawnahu abadan, har abada ku ba za ku gurin ku mutu ba, bima qaddamat aydikum, saboda abinda kuka san kuna yi na laifi. Wallahu alimun bibalihim. Sannan ya ce wala tajidannahum, su wa'annan ne da suka ce aljanna ta su ce su su kadai, da ka same su aharasan nasi ala hayati, sun fi kowa kwaɗayin doguwar rayuwa. Wa min alladhina asharaku, ka han mushrikai ma sun fi su kwaɗayin doguwar rayuwa, saboda yawaddu ahaduhum, ɗayan su yana guri, law yu'ammaru alfa sanatin, ina ma a raya shi shekara 1000. Allah ya ce wa ma huwa bi muzahzihi min al'azabi an yu'ammar. Allah madaukakin sarki ya ce wallahi ba yadda za a yi ko ya rayu shekara 1000 a nisan tashi daga azaba. Yanzu kai da kake musulmi, ka san ba wani abu da zai iya magance maka tsufa a duniya sai dai in baka ja lokaci ba. Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce wa man nu'ammirhu, duk wanda muka rayar da shi rayuwa mai tsona na kisu fil khalqi. Shi yasa wajen halitta mutane da ya ce ya yuhannasu in kuntum fi raibin min al ba'si fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamman thumma nukhrijukum tifla thumma litablughu ashuddakum. Kaga ko wanda zai ja har ya kai ƙarfin sa, sai ya ce wa minkum man yuraddu ila ardhil umri wa minkum man yatawaffa, akwai wanda za a karɓe shi kafin lokacin. Wa minkum man yuraddu ila ardhil umri, akwai wanda za a mayar da shi zuwa ga mafi kaskancin rayuwa, da kai la ya alama min ba'di ilmin shay'a, abinda ya dawo kaga ya dawo bai san shi ba, irin rayuwar da ya bari ta yarinta in shekaru sun ja. To duk wanda ya ce maka ga wani abu Da za a kauce mai kar a tsufa kuma an daɗe a duniya. Ga wani abu wanda zai hana ɗan adam mutuwa, in an yi wata mota, a ce mota in kana tafiya in ka danna nan wani abu zai fito, wannan motar in ka duk a gama. Shi Allah maɗaukakin sarki tun da kaga ya riga ya kawo kullu nafsin, shikenan a gama da abin da za a yi. Shi yasa Allah ya ce qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, mutuwar da ake gudu an gama gudu, za a iltiqa usakine ne, za a ci karo, za a haɗu. To shine kaga ya ce wannan fi'lun lillahi dalla ala sidqi nabiyihim nabihi, aikin Allah ne wanda ke nuna gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma yana ciki sai Qur'ani ya faɗa abu kafin ya yi ya ce za a yi. Inda sun isa sai su ƙaryata annabi sai su ƙi. Kamar misali matsala ta hadisa ta abin da ya shafi tahawulul qibla, ai kafin su yi maganganun Allah sai da ya ce sai qulu sufaha'u minan nasi, wawayen mutane za su ce ma wallahum an qiblatihim allati kanu ala, me yasa musulmi suna kan wannan alqibla suka juya? To da sun isa, tunda Allah ya ce za su yi magana kafin su, sai su ƙi magana saboda Qur'ani ya zama ƙarya. Amma wanda ya ce za su yi, wallahi ba su isa ba, su ya matse su sun yi dan Qur'ani ya tabbata gaskiya ne. Shi yasa wani ya ɗauki Qur'ani i karanta da translation ɗinsa, ya karanta tabbat yada abi lahabin wata ma agana anhu maluhu wa ma kasab. Wannan surar da ya karanta translation ɗin shi yasa ya musulunta, saboda ya ce lokacin da ƙur'anin nan yake sauka Abu Lahab ɗin yana da rai? Aka ce eh, yana da rai ƙur'anin ya sauka. Ya ce to da Allah ya ce tabbat yada abi lahabin watab, da ya kamata ya dawo ya musulunta sai ya ƙaryata ƙur'ani. Amma tun da Allah ya riga yanke hukuncin ɗan wuta ne, ba yadda za ka yi, dole a haka zai mutu. Da sai ya dawo sai ya ƙaryata ƙur'ani sai ya musulunta. To shine abin da malam yake magana. Kaga wata ajizihim, da gajiyar da su, anil itiyani bi mislil qur'ani, wajen su zo da kwatankwacin alqur'ani, ala ra'ayi ba'dihim, akan ra'ayin sashen su, wa nahwihi, da makamantin su. Ba Allah ya ce musu qul in tama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha alqur'ani ba, la ya'tuna bihi, la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din dhahira. To ba za su zo da kwatankwacin shi ba ko da sashen su ku ya haɗu yana taimaka ma sashi. To ita mu'ujiza asali idan aka ce mu'ujiza fi'ili ne daga a'ajaza yu'jizu, wanda fi'ilun mudari mu'jiz shine ismul fa'il, mu'jaz shine ism maf'ul, al-ijazu in ka sa alif dalan ko ka ce ijazan in ka kawo shi na kira shine masdar nashi. A'ajaza yu'jizu ijazan. Allah madaukakin sarki ya kawo a cikin wato suratul ma'ida, lokacin da ya kawo maganin Habila da Kabila, ɗaya lokacin da ya ce ƙala ya wailata a ajastu, yanzu na gajiya, an akuna misla hadal gurabi fa uwari. Kaga to me yasa ake kiran mu'jiza da mu'jiza? Mu'jiza, mu'jizatun ismul fa'il ne na ainihin wato a ajaza. In namiji ne mu'jiz, in da suna ne na mace sai a ce mu'jizatu. Shine abin da ta gajiyar da ɗan adam ya kawo irinta, ita ce ainihin wato mu'jiza. Dan haka Allah madaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya ta kawo irin wa'annan, yana faɗa cewa akwai wa'anda ba za su tsere ma Allah subhanahu ainihin wato wata'ala ba. Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa wato inna ma tu'aduna la'atin, wallahi abin da aka yi muku alƙawari sai ya zo. Sai ya ce wa ma antum bi mu'jizina, ku ba za ku gajiyar da Allah ba kuma ba za ku ainihin wato ga gare shi ba. Allah ta'ala ya ƙara faɗa cewa wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu, sai ce innahum la yu'jizuna, wayanda suke kafare kada su yi tsammanin za su tsere ma Allah. Allah madaukakin sarki ya ce ba za su gajiyar da shi ba. Sannan haka ya ce fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa alamu annakum ghayru mu'jizillahi wa anna Allaha mukhzil kafirina. Allah sai ya kaskantar da waɗanda suke kafirai, Sannan ya ce wa adanun minallahi wa rasulihi ila nasi yawmal hajjil akbar anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu. Sai ya ce fa in tubtum fa huwa khairul lakum wa in tawallaytum fa'lamu annakum ghayru mu'jizillahi. Ku sani cewa ba za ku gajiyar da Allah ba kuma ba za ku gagare shi ba. Wa bashiril ladina kafaru bi adabin alim. Allah ya ce wa yastanbi'unaka a haqqun hu, sai ya ce qul i wa rabbi innahu la haqqun wa ma antum bi mu'jizina. Wallahi gaskiya ne Qur'ani, kun ba ku isa ku gagara Allah madaukakin sarki ba, za ku tsere masa ba. Sannan ya ce ula'ika lam yakunu mu'jizina fil ardi wa ma kana lahum min dunillahi min awliya yudha'afu lahum al'adab ma kanu yastati'una as-sam'a wa ma kanu yubsirun. Qala inna ma ya'tikum bihi Allah, kaman yadda annabi Nuhu ya ce wa mutanen shi, abin da kuka ce in kawo, in Allah ya ga dama zai kawo. Janna cewa suka yi qalu ya Nuhu qad jadaltana, ya kai Nuhu kai jayayya da mu, kai dan gaddama ne, fa aksarta jidalana, kuma ka yawaita gaddaman ma, fa atina bima ta'iduna in kunta min sadiqin. Ba kana cewa in ba imani da Allah ba zai azaba? To a zo da azabar in dai da gaske Allah ne ya aiko ka. To shine ya ce musu qala inna ma ya'tikum bihi Allahu in sha'a. Abinda kuka ce a kawo, in Allah ya ga dama zai iya kawo, ma antum bi mu'jizi. Amma ni abin da zan sani, ku ba za ku iya gajiyar da Allah ba, ba za kuma ku iya tsere masa ba. Da haka ya ce inna ma ya'tikum bihi Allah in sha'a wa ma antum bi mu'jizina. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce aw ya'khudhuhum fi taqallubihim fama hum bi mu'jizin. Allah madaukakin sarki yana magana ne cewa ko ya kama su a cikin jujjuya wasu da kai da komansu, ya ce ba za ku tsere ma Allah madaukakin sarki ba. Sannan ya ce la tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ardi wa ma'wahumun naru wa labi'sal masir. To da haka za mu ga cewa irin waɗannan ayoyin da Allah madaukakin sarki ya kawo kusan guri guda 16 daga ciki, wa ma antum bi mu'jizina fil ardi wala fis sama wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Sannan Allah ya ce awalam yasiru fil ardi, lala mutane ba za su yawo a doron ƙasa ba, yawo na wa'azi ba yawon buɗe ido ba. Eh, shi ka san wanda ke zuwa yawon buɗe ido, eh, ka san sai a hankali. Ka je cikin teku inda in ka shiga ba dole ba ne ka fita, wai ka ga mutum wai ya tafi yawon buɗe ido can a cikin ruwa, kuma a can yake jin cewa saɓon Allah na da daɗi. Kai da kai muka je Togo, da na kalli teku yadda ta yi, billahi ladi kamar tana kan tudu ne, garin na gangare ma fa. Shi yasa akwai katangar da aka yi in taguwar ruwan ta bugu ita take tare ruwan. Na ce to kaga nan gurin, ran da Allah ya doko ruwan nan ba, in ya taso fa sai yadda hali. Amma kuma tare da haka fa aka je bakin wannan gurin aka yi gine-gine da hotel da waye da waye. To duk wanda ya tafi nan irin nan gurin kaga ya kama hotel ya waye ana kawo mai mata, kaga ya buɗe ido ya tafi yawa. Amma kai in za ka yawo na kaga ayoyin Allah don su ƙara maka imani, wannan ita ce tafiyar da Allah ya ce awalam yasiru fil ardi, na Allah yanzu mutane ba za su yi tafiya a doron ƙasa ba, fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, su kalli ƙarshen waɗanda aka turo manzanni suka ƙaryata manzanni, wa kanu ashadda minhum quwwa, kuma sun fi wannan al'umma ƙarfi. Wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ard, ba wani abu da ya isa ya gajiyar da Allah a sama ko ƙasa ko ya tsere masa, innahu kana aliman qadira. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce fa asabahum sayyi'atu ma kasabu walladhina zalamu min ha'ula'i sayusibuhum sayyi'atu ma kasabu wama hum bimu'jizina wama antum bimu'jizina fil ardi wama lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Shi yasa kaga mutanen da suka karɓi da'awar manzon Allah aljanu, a cikin abin da suka faɗa suka ce wa man la yujibu da'iyallahi falaysa bimu'jizin fil ardi wa laysa lahu min dunihi min awliya ko wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dalalin mubin. To sannan zaka ga Allah madaukakin sarki ya sake kawo maganan aljanu sun ce wa anna bananna, wannan ba zato suke ba, mu mun tabbatar da cewa allan nu'jizallaha fil ardi, ba za mu gagari Allah ba a doron ƙasa, ba za mu gajiyar da shi ba, sannan walan nu'jizahu haraba. Abinda suka faɗa kenan. To wannan ne yasa ake kiran mu'jiza da mu'jiza.
To da haka mu'jiza shine Allah ya bayyanar da wani abu ta hannun annabi wanda ya saba wa al'ada. A al'adance ba a saba da haka ba. To shine malam yake ba da misali wa darbun, akwai ɓangaren da huwa kharijun an qudratihim, ya fita daga ikon da mutane suke da shi. Falam yaqdiru, ba za su iya ba, alal itiyani bi mislihi, su zo da irin shi, ka ihya'il mauta, kamar rayar da matattu. Ai shi yasa kaga Annabi Isa da Allah ya ara mai wannan damar, yana cikin abin da Allah zai tambaye shi gobe alkiyama, cewa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam, lokacin da Allah zai ce ya kai Isa dan Maryam, uzkur ni'mati alayka, ka tuna ni'imar da ni a gare ka, wa ala walidatika id ayyatuka bi ruhil qudus, lokacin da na karfafe ka da mala'ika Jibrilu, tukallimun nasu fil mahdi wa kahala, kana magana da mutane tun kana tsimman zanin goyo da lokacin da ka girma ka zama babban mutum. Wa idh allamtuka alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil, da kuma lokacin da na sanar da kai at-taura da injila, na sanar da kai littafi da kuma bayanin littafin. Wa iz takhluqu min at-tin, ka tana sanda kake hada halittar tsuntsu, fatanfuku fiha, sai ka busa rai a ciki, fatakunu tsairan bi izni, sai zama tsuntsu da izinina. Wa tubri'ul akmaha wal abrasa bi izni, sannan ka warkar da makahu da gurgu da izinina. Wa tukhrijul mauta bi izni, sannan ka tuna lokacin da kake iya tayar da matacce da izini na ni Allah subhanahu wata'ala. Tunda mun ce wani lokaci Allah in ya aiko annabawa akwai wani abu da yake zama ƙalubale a wannan zamanin, to sai Allah ya aiko annabawan da abin da ya fi ƙarfin wannan, dole a sallama musu. Zamanin Annabi Musa da Annabi Isa, abin da yake ci yake tasiri shine sihiri. Musamman zamanin Annabi Isa, sihiri da kuma nuna ƙwarewa a harkar likitanci. To sai Allah ya aiko Annabi Isa da mu'ujizar da ta fi ƙarfin sihiri, ta yadda babu wani ɗan sihiri da ya isa ya je ya tayar da wanda ya mutu. To sai Allah ya ba Annabi Isa wannan a matsayin mu'ujiza. Shi yasa ya ce wa idh tukhrijul mauta bi izni. Da haka wa idh kafaftu bani Isra'ila anka ji'tahum bil bayyinati, ka tuna lokacin da na kame bani Isra'ila kan kasan da ka zo musu da hujja. Fa qala alladhina kafaru minhum in hadha illa sihrun mubin, suka ce wannan kawai sihiri ne mabayyani. To kaga wannan tayar da matacce, wannan bai cikin ikon da ɗan adam yake da shi. Shi yasa shi ma Annabi Isa Allah sai ya ce bi izni, da izini na kake yin wannan a matsayin mu'jiza. Kamar yadda a zamanin Annabi Musa shi ma haka sihiri ya shahara. Wannan yasa tun kafin ya zo ya tinkare muƙabala, bai san mai hikimar da yasa yana tafiya ba, ya dawo daga Madiyana. Allah kawai ya ce masa wa matar ka biye minika ya Musa, mai a hannunka na dama? Ya ce ƙala hiya asaya, wannan sanda ta ce, atawakkau alaiha, ina gida a kanta, wa hushu biha ala ganami, ina kakkabo ma dabbobi na ganye na ita, waliya fiha ma'arib ukhra, ina wasu bukatun na daban. Qala Allah ya ce alqiha ya Musa, sakita. Yana sakin ta, fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a, sai gashi ta zama maciji. Wannan macijin da ta zama, sai da Allah ya wasafa ta a wani guri ka annaha jannu, saboda girman yadda sandar ta koma maciji, sai da ta koma kaman macijiya. Allah ya ce wallamu dubiran, sai da Annabi Musa ya juya baya. Allah ya ce ya Musa la takhaf inni la yakhafu ladayya al-mursal, kar ka ji tsoro, ai manzanni ba sa jin tsoro a gabana. To yanzu ya saba sakin sandar ta zama maciji ta dawo. Allah ya ce khuzha wala takhaf, kama ta kakka ji tsoro, sanu'iduha sirata halula, za mu dawo da sandar yadda take a da. To yanzu ya saba sakin sanda ta zama maciji, amma da aka zo muƙabala da ya ce musu ƙalu ya Musa, suka ce ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa, ko dai ka fara sakin sanda ka ko mu saki. Annabi Musa ya ce qala alqiha, ya ce ku ku jefa taku. Suna saki, fa idha hibaluhum wa isihum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a, sai ga igiyar da suka saki da sandunan da suka saki kin zama wasu ɗima-ɗiman macizai sun yi kan Annabi Musa. Ka duba fa tasirin sihiri fa, a saki sanda, a saki igiya, Amma yanzu nan sanda ta juye da igiya ta zama maciji. Sai da Allah ya ce qala ka gani, fa idha hiya hayyatun tas'a. Allah sai da ya ce fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa. Tare da fa ya saba sakin sandar ta zama maciji, amma ran da suka saki nasu, Allah ya ce sai da Annabi Musa ya tsorata a ran shi. Sai da muka ce masa qulna la takhaf innaka antal a'la, kar ka ji tsoro, kai a sama, wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u inna ma sana'u kaidu sahir. To yanzu da bai saba sakin sanda ta zama maciji ba, da ran da aka zo yin muƙabala ne kawai ya ga an saki sanda ta zama maciji, da me kake tsammanin zai faru? Ai ko ka san akwai matsala. To shine sai yake cewa kaga wa qalbil hasa, da juya sanda ta zama hayyatan macijiya, wa ikhraj naqatan min as-sakara, da fitar da naqa taguwa. Kowa ya san naqa raƙuma ta raƙuma, ya kamata a ce raƙuma ce za ta haife ta, amma wasu mutane haka kawai saboda ta'addanci suka kalli wani annabin Allah suka ce in Allah ne ya aiko shi, to abin da suke so ga dutse nan, dutsen ya buɗe taguwa ta fito. In ba haka ba ko ba za su yarda. Su a gurinsu suna ganin wannan mustahili ne, ba zai taɓa yiwa ba. Allah haka ya ce wa ma mana ana an nursila bil ayati illa an kadzaba biha al awwal. Mutanen Makka da suke ta neman a kawo aya, Allah ya ce abin da ba mu kawo ba saboda na farko ma da aka kawo sun ƙaryata. Saboda wa atina samudan naqata mubsiratan fadalamu biha. Mun aiko wa da samudawa naqa, sun ganta ido da ido, amma suka yi musu, suka ƙaryata ta. Har ma aka zo aka samu wani a cikin su, Allah madaukakin sarki ya ce fanado sahibahum fata'ada, suka kira wani daga cikin suka ce je ya sake ta. Allah madaukakin sarki da kansa ya ce idin ba asa ashqaha, lokacin da matsiyacin cikin su ya tashi, faqala lahum rasulullahi, manzon su ya ce musu naqatallahi, wannan mansubun ne alal igra da ma'anan ihzaru naqatallahi, ku yi taka tsantsan da wannan taguwar ta Allah. Amma fa kazzabu, suka ƙaryata annabi, fa ruha, suka soke ta. Shi yasa a suratu Hud Allah madaukakin sarki ya faɗa da ya ce musu hadhihi naqatullahi lakum aya. Ba dai kun ce a kawo taguwa ba, to ga ta nan an kawo, kuma aya ce gare ku, fazruha ta'kulu fi ardillahi, ku batta a ƙasar Allah ta ce ta sha, wala tamassuha bisu'in, kakku yi mata komai, kuna yi fa ya akhudhukum azabun qarib, azaba ta kusa za ta zo. Shi yasa aka kawo sabu fa'u sababiya. Allah madaukakin sarki fa aqaruha, haka suka soke ta. Allah sai ya ce fa qala tamatta'u fi darikum salasata ayyam, an ba ku kwanaki, duk wanda zai ci ko ya sha to ya ci ya sha a kwana 3. Allah ya ce zalika wa'adun ghairu makdub, wannan alƙawari ne in ya zo kuma lokacin ba wanda ya sai ce ƙarya ne. Dama Allah azab wa'azi bi yake, in ya turo aka ce ƙarya ne, to in jikinka ya faɗa ma kana ɗibar azaba, ai lokacin baka isa ka ce ita ma azaba ƙarya ba ce. Eh, yanzu jin jikin da yake a ƙasar nan akwai wanda ya sai ce jin jikin ƙarya ne? Eh, ai aikace ne ai. Eh, ai ba wanda ya sai ce wannan ƙarya ne. Ka gani? To yanzu tunda an yi wa'azi an ƙi ji, to yanzu sai kuma wa'azin da jiki zai ji wanda ko shi kuma bai isa ce ƙarya ba ne. Shi yasa Allah ya ce zalika wa'adun ghairu makdud. Shi yasa ya ce falamma ja'a amruna najjayna salihan walladhina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa min khizyi yawmi iz inna rabbaka huwal qawiyyul azim. Haka aka tseratar da shi. To kaga wa kalamu shajarati, da maganan bishiya, wa nab'il ma'i, da bubbugowar ruwa, min al asabi'i, daga ɗan yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tunda annabi ya ga wani balaraban ƙauye, ya ce masa kai ina za ka? Sai ce zan tafi ƙauyenmu ne. Sai ya ce ba zan kira ka zuwa ga abin da yake shine mafi alheri ba. Ya ce wani abu ne mafi alheri? Sai ya ce ka shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, sannan ni ɗan saƙo ne daga wajen Allah. Sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wannan maganar da kake faɗa waye zai maka shaida a kanta? Sai manzon Allah ya ce hadhihi shajara, ga bishiya can za ta yi shaida ni ɗan saƙo ne daga gurin Allah. Sai ya ce to tunda haka ne ka ce ke bishiya zo, annabin Allah na kiranki. Manzon Allah ya kira ta, ta taso.
Ya ga ta ɓaɓɓako ta zo daga inda take, ta tsaya gabansu da shi da balarabin ƙauyen, ta ce, "Assalamu alaika ya Rasulallah." Ya ce, "Ka ce mata ta koma." Manzon Allah ya ce ta koma. Da lokacin ne ya ce annabi ya ba shi dama yau manzon Allah sujjada. Sai manzon Allah ya ce, ai ba a yi ma kowa sujjada idan ba Allah subhanahu wata'ala ba, shi kaɗai ake wa sujjada. Don haka daga nan sai annabi yake cewa inda a ce akwai wani ɗan adam a duniya da zan ba shi dama ya dinga ma wani sujjada, da mace zan ba ta dama ta dinga wa mijinta sujjada saboda girman haƙƙin da ke tsakani. To kaga wa nab'il ma'i min al-asabi, da bubbugowar ruwa daga ɗan yatsun manzon Allah. Qur'ani ba ya faɗi cewa wa idistasqa Musa liqaumihi ba, fa qul nadrib bi asakal mai fanfajarat min husnata asharata aina. To idan Annabi Musa sai ya ɗauki sanda ya buga, ruwa ya fito a matsayin mu'jiza, to shi manzon Allah bai buƙatar wannan, ta ɗan yatsunsa ruwan ke fitowa. Shine Alfazazi ke cewa jaral ma'u min kafai, ruwa na ɓuɓɓuga daga hannun manzon Allah, ya qadi bi nab'ihi, ya ce ala sun'i maulahu lahu khairu sun'ihi. Kaga wan shiqaqil qamar, da tsagewar wata, mimma la yumkinu an yaf'aluhu ahadun illa Allah. Wannan kai ka san ba aikin wani ɗan adam ba ne da yake da iko akan shi, sai Allah subhanahu wata'ala mai du mai komai mai kowa shakundum. Fa yakunu dhalika ala yadin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan sai ya kasance a hannun annabi, min fi'ilillahi ta'ala, yana cikin aikin Allah, wa tahaddihi, da kuma ƙalubalantar man yukaddibuhu, duk wanda ya ƙaryata annabi, an yi atiya bi mislihi, ya zo da irin wannan, ta'ajizul lahu, saboda gajiyar da shi. Naka ayoyin da suka ƙalubalanci Qurayshawa a Makka, ko am yaqulu naftara, qul in iftaraituhu am yaqulu iftara, Allah ce qul fa'tu bi ashri suwarin mislihi muftariyatin wa da'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Da aka dawo Madina, to kar a ɗauka cewa can an fi ƙwarewa da yare, Madina bariki ne. Sai Allah ya sake maimaita ƙalubalen cewa in kuntum fi raibin mimma ala abdina, to fa'atu bi suratin min mislihi. To in za su zo da sura kwatankwacin Qur'ani, ba kuma surar kaɗai ake buƙata ba, sai sun zo da surar kwatankwacin Qur'ani, sannan sai sun kawo mutum irin manzon Allah wanda aka yadda bai je kowa wajen kowa ya koyi karatu da rubutu ba. Shine fa'atu bi suratin min misli. Ko da sun kawo ya har hada abin da zai hada, in dai a tarihinsa an san yana da malaman da suka karantar da shi, ya koyi karatu, to har yanzu akwai matsala. Wannan dalilin yasa Allah subhanahu wata'ala bai yadda ba a doron ƙasa a ce wani ɗan adam yana da falala akan annabi ta karatu. Ina fata an fahimta, babu. To kaga wannan shi yasa ya ce fa'atu bi suratin min mislihi, to ku zo da sura daga mutum irin annabi Muhammad wanda aka yadda bai taba alaka da kowa ba ta karatu. Kaga can Allah ya ce wala qad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar. Mun san maganar da suke faɗa maka, suna cewa wai Qur'anin nan da kake karanta wani mutum ne koyar da kai. Allah ya ce lisanul ladhi yulhiduna ilayhi ajamiyyun, harshen da suka karkata zuwa gare ki suka ce wanda ya koya maka shi ba balarabe ba ne ba. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin. To wanda bai jin yare, dan Allah za a ce ya koyar da kai yare, ta yana zai yi? Mutum ne ko ABCD bai iya ba, sai aka ce kuma shi ya koya ma wani turanci, ta ina hakan zai yi? Kaga ba zai taɓa yiwuwa ba. To shine sai malam Alqadi Iyad ya ce wa alam, ka sani, annal mu'jizati allati zaharat ala yadi nabiyina sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mu'jizojin da suka bayyana ta hannun annabinmu, wa dalaila nubuwatihi, da kuma abin da ke nuna dalilan annabcin manzon Allah, wa barahin sirqihi, da hujjoji na gaskiyar annabi, min hadainin nau'aini, daga waɗannan nau'in guda biyu, sawa'un abin da ɗan adam ke iya da wanda bai iya ba, ta kowace hali Allah ya musu ƙalubale akan wannan. Sai ya ce ma'an tare, wa huwa akatharur rusul mu'jizatan, manzon Allah shine yafi kowa cikin manzanni ta hanyar mu'jiza. Ma'ana duk wani annabi da ya zo da wani abu wanda ake kira mu'jiza, don aka zo ana maganar mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to annabi gaba yake da wannan.
Dan nan wa abharuhum ayatan shine mafi rinjayen su wajen aya. Sannan wa azharuhum burhanan, sannan shine mafi bayyana su wajen hujja da dalilai. Kama sanubayyinuhu, kaman yadda za mu bayyana maka. Wa hiya ita fi kasratiha, a wajen yawan mu'jizojin annabi, la yuhitu biha dabdun, hadda ba za ta iya kiyaye yawan mu'jizojin ba. Fa inna wahidan minha, domin ɗaya daga cikin wa'annan mu'jizojin, wa huwa alqur'anu, shine alqur'ani, la yuhsa adadu mu'jizatihi, ba za kuma ka iya kirgi adadin mu'jizojin qur'ani ba, bi alfin, ka ce za ka ƙirga dubu, wala alfaini ko dubu nawa biyu. A'a, gwargwadon ma yadda zamani yake samun tatawur, gwargwadon yadda wani abin da ƙur'ani ya faɗa a baya kawai imani aka yi da shi, to nan gaba zai bayyana. Shi yasa za ka ga akwai abin da malamai suke ta kai komo a kansa a baya. Yanzu kamar maganan tururuwa, lokacin da Annabi Sulaimanu ya zo yana tafiya, da Allah ya ce wa hushira li Sulaimana junuduhu min al-jinn wal insi wat tayri fahum yuza'un hatta idza ataw ala wadin naml, lokacin da ya zo gidan tururuwa, qalatin namla, sai tururuwa ta ce, ya ayyuhan namlu, ya ku taron tururuwa, udkhulu masakinakum. A da malaman lugha saɓani suke, ta yaya za amfani da fi'ilin udkhulu, wawul jama'a, sannan masakinakum, masakin jam'i ne na maskan, kamar yadda Allah ya ce wa sakantum fi masakinil ladina zalamu anfusahum. Ai dan adam ne yake da maskan. To ya za a yi a zo maganan turuwa a ce masakinakum, a kawo mimul jama'a allati tadullu alal aqili, wacce take nuni akan masu hankali. La yahdimannakum Sulaimanu, kaga la yahdimannakum, aka sake kawo mimul jama'a, Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yashurun. Wasu suka ce a'a, ainihin gurin an saukar da gairul aqil manzilatul aqil, mara hankali masaukin mai hankali. Amma yanzu bincike na zamani ya nuna cewa yadda kaga Allah ya ce qalatin namla, an yi amfani da damiri na mace. Biliyoyin kuɗi suka kashe, suka je suka yi bincike a kanta, sai suka gano cewa ita ta macen tururuwa ita ce wacce Allah ya sa ma abin da take sanarwa lokacin da duk haɗari ya taso. Kuma da ta sanar cewa ga haɗari nan, duk inda raguwa suke suna iya gane cewa ga haɗari ya taso. Sannan la udkhulu masakinakum, da aka amfani da wawul jama'a da masakinakum, sun gano yadda ɗan adam yake tsarin gidajen shi da shugabanci da tituna da komai, haka tururuwa take. An fahimta ai? Kaga wannan wato yau da gobe ce da bincike ya tabbatar. Yanzu kaga ba a sabanin yanzu an saukar da gairul aqil manzilatul mi aqil, saboda dama su ma Allah haka ya ce wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum, al'ummomi ne misalin ku, ma farratna fil kitabi min shay'in thumma ila rabbihim yuhsharu. To sha ta ga da alhuda huda ya zo ya ba Annabi Sulaimanu labari, saboda duk abin da ka sani ana samu na khiyana a cikin mu da waye a cikin yasa da ya gama bashi labari sai ya ce qala sananzu, za mu bincika a sadaqata am kuntum minal kadhibi, wannan labarin da ka kawo gaskiya ka faɗa ko ƙarya ka faɗa? To shine sai ya ce wala aksara, sannan babu mafi yawa kamar mu'jizar da alqur'ani ya zo da shi, li'anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda manzon Allah qad tahadda, ya ƙalubalanta, bi suratin minhu, da mafi ƙarancin suran alqur'ani, fa ujiza anha, sai aka gajiya ba iya kawo irinta ba. Qala ahlul ilmi, malamai suka ce wa aqsaru suwari, mafi ƙarancin sura a qur'ani ita ce inna a'tainaka al-kautsar, aya 3. To ko kwatankwacin wannan ba iya kawo ba. Kuma kaga Allah sai ya ce musu fa in lam taf'alu, in ku ba ku iya yi ba yanzu, walan taf'alu, nan gaba ma ba wanda zai iya yi. Sanda ma ake da larabcin tatattacce, sai wancan mashiriricin, wancan dan Labanan din, wani Kirista wane ne ya zo ya ƙirƙiri wasu surori, suratu duha, suratu waye waye waye, ya zo ya saci larabcin ƙur'ani ya har haɗa, ya ce shi ma ya ƙalubalanci ƙur'ani, ga nashi surorin nan ya ƙirƙira. Aka je aka samu wani a Dafur, shi ma ya ƙirƙiri suratu Dafur, wa ma adraka ma Dafur, ya har haɗa. Wani mutumin Sudan ne, ɗan kudanci, Shi ma Allah haka har ɗaya ta da suratu Dafur. An gane? To fa kullu ayatin, kowace aya, au ayatin ko ayoyin, minhu, na alqur'ani, bi adadiha, da adadinta, wa qadariha, da kuma gwargwadonta, mu'jizatun, mu'jiza ce. Thumma fiha nafsiha mu'jizatun, sannan a kankin kanta mu'jiza ce. Ala ma sanufassiluhu, akan abin da za mu yi bayanin sa daki daki, fi man dawa alaihi min al-mu'jizati, cikin abin da wato ya tattaro a kansa na mu'jizoji. Summa mu'jizatuhu sallallahu alaihi wa sallama, sannan mu'jizojin manzon Allah, ala qismaini, ta kasu gida biyu. Ismun minha ulima qat'an, akwai kasan da an sani yanki, wa nuqila ilaina mutawatiran, aka ciranto ta zuwa gare mu ta hanyar tawaturi, kal qur'ani, kaman alqur'ani. Fala miryata, babu kokonto, wala khilafa bi maji'in nabiy bihi, ba saɓani cewa manzon Allah shi ya zo da shi, wa zuhurihi, da bayyana samin qibalihi, daga gurinsa, wastidlalihi, da kuma kafa hujja da shi, bi hujjatihi, da hujjarsa. Wa in ankara hadha mu'anid, ko da mutumin da yake kangararre ne yayi musun wannan, jahidun, mai musu, fa huwa ka inkarihi wujuda Muhammadin sallallahu alaihi wasallama fi dunya. Daidai yake da a ce maka an yi wani mutum Muhammad, ka ce ƙarya ne, ba a taɓa yi ba. Ko wa inna ma ja'a itiradul jahidina, kawai ya zo ne bujurowa na masu musu, fil hujjati bihi, wajen hujja da shi. Fa huwa fi nafsihi, shi akan kin kansa, wa jami'i, da dukkan mata dammanahu, abin da ya kunsa, min mu'jizin, na mu'jiza, ma'alumun daruratan, wannan abu ne sananne tilas. Wa wajhu ijazihi, fuskar kasancewar alqur'ani mu'jiza ne, ma'alumun daruratan, sannan abu ne ta sani ta hanyar sani dole, wa nazaran, da kuma tsokaci, kama sanashrahuhu, kaman yadda za mu yi sharhin sa. Qala ba'du a'immatina, manyan malaman mu sun ce, wa yajri hadal majra, wannan yakan gudana, wa yajri hadal majra ala annal jumlati, wannan yakan gudana akan cewa gabaki ɗaya, annahu qad jara ala yadayhi, cewa ya gudana a hannunsa sallallahu alaihi wasallama, ayatun, ayoyi, wa khawariq wa adatin, da kuma me abin da ya saba ma al'ada. Illam, wato in dai menene, ya bulugu wahidun minha mu'ayyanan, wato in ɗaya daga ciki bai kai matakin ayyanawa ba, alqata a yanki, fa ya bulugu ha jami'uha, wato yakan kai ga baki ɗayan ta. Fala miriyati fi jiryan ma'aniha, babu kokonto ko shakka a cikin gudanar ma'anoninta, ala yadayhi, ta hannunsa. Wala yakhtalifu mu'minun wala kafirun, mumini ko kafirin da ya rayu a zamanin manzon Allah ba su yi saɓani ba cewa annahu jarat ala yadayhi ajaibu, cewa kafiran da suka rayu a zamanin annabi, wanda suka ga manzon Allah, suka ga abubuwan da suka faru, to ba su yi saɓani ba cewa lallai wasu ababen mamaki fa sun dinga faruwa da annabi. Wa inna ma khilaful mu'anidi, shi saɓanin wanda yake kangararre ne, fi kauniha min qibalillahi, shi yana ganin cewa a'a, daga gurin Allah ne ko ba daga gurin Allah ba, nan ne inda yake gaddama. Amma dai ya ga wasu abu sun faru a idan shi wanda fa wannan abun ya saba ma al'ada ba. Wa qad qaddamna, tunda ciki ai ba akwai inshiqaqul qamar ba, Allah ya ce iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar, amma wa in yaraw ayatan yuqridu, kowace irin aya za su gani, Allah ya ce bujirewa za su yi, qulu sihrun mustamir, sai ya ce wa kadzabu wattaba'u ahwa'ahum, haka suka ƙaryata, suka zo suka bi me, suka bi son zuciya. To shine maganar da yake yi, sai yake cewa anna zalika bi mathabati qawlihi, wannan yayi daidai da faɗin sa da yake cewa sadakta, kai gaskiya, faqad ulima wuqu'u misli hadha aidan, an san wato kwatankwacin auko wannan, min nabiyina, daga annabin mu sallallahu alaihi wasallama, daruratan, ta hanyar tilas, littifaqi ma'aniha, saboda sanin haduwar ma'anoninta, kama yi ulamu daruratan, kaman yadda an sani ta hanyar dole, wujudu Hatim, samuwar wani mutum wanda ake ce masa Hatim, ta fuskar abin da ya shafi mutum ne da ake ba da misali da shi ta fuskar kyauta, wa shaja'atu Antara, kamar yadda aka san shaja'a ta Antara.
Kaga wannan abu ne wanda yake sananne. Wa hilmu Ahnaf, da kuma yadda aka san haƙuri da juriya na Ahnaf, littifaqil akhbaril waridi, saboda haɗuwar labarai da ittifaqin da suke an kulli wahidin minhuma, akan kowanne ɗaya daga cikin su, ala ƙarami haza. Wancan shi ya zo an san shi mutum ne da ya shahara da karamci, shine Hatim. Da haka sai yake cewa wa shaja'ati haza, Antara bin Shaddad, an san cewa ya shahara ko shine Antara bin Muawiya bin Shaddad al-Absi, kana shadid as-sawad wa ummuhu Zabiba, kanat amatu sauda li abihi, kana min ashhar fursan al-arab wa ashadduhum ba'san. Yana daga cikin waɗanda aka sani a cikin Larabawa da yaƙi mafi tsanani. Wato wa hilmi haɗa, sannan sai shi Ahnaf mutum ne da ya shahara da haƙuri da dauriya. Ya ce wa in kana kullu khabarin bi nafsihi, ko da yake labarin kowanne daga ciki la yujibul ilma, bai wajabtar da ilimi, wala yuqtu bi sihhatihi, ba a yanke da ingancinsa, amma dai wannan abu ne wanda yake sananne. Wal qismu sani, kaso na biyu, malam yablughu mablagad darurati, akwai abin da bai kai mataki na dole ba, wal qat'i, da yanke, wa huwa ala nau'aini, ya kasu gida biyu. Nau'un mushtahirun muntashirun, akwai nau'in da ya yaɗu sannan kuma ya shahara, rawahu al'adadu, wanda adadi mai yawa suka ruwaito, wa sha al-khabaru bihi, sannan labarin ya yaɗu inda al-muhaddisina, a wajen malaman hadisi, war ruwati, da masu ruwaya, wa naqalati siyari, da waɗanda suke naƙalto tarihi, wal akhbar, da labaran da suke da alaƙa da tarihi, kanab ilma'i, kaman bubbugar ruwa, min bainal asabi'i, daga mai hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa taksiri ta'ami, da yawaita abinci, a kawo abinci wanda bai ishi mutum 10 ba, amma saboda mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaga mutum sama da 1500 sun ci abincin kuma bai kare ba. Wannan ya faru a munasabobi da dama, hakan ya faru. Wa nau'un minhu ikhtassa bihi alwahid, da kuma nau'i daga ciki wanda mutum da yake banta da shi, wal ithnani, da mutum biyu. Wa rawahu al-adadu al-yasiru, da kuma wanda adadi wanda bai da yawa suka ruwaito, walam yashtahir ishtihara ghairihi, bai shahara ba irin shaharar waninsa, lakinnahu, sai da shi, idza jumi'a, idan aka tara, ittafaqa fil ma'ana, to za su haɗu a wajen ma'ana, wastama'a, za su taru, alal itiyani, akan zuwa da bil mu'jizi, abinda yake mu'jiza ne, kama qaddamnahu, kaman yadda muka gabatar. Tunda a munasabobi da dama, a yaƙin Khandaq, ɗaya daga cikin sahabban Annabi da ya lura an yi awa 70 da wajen ɗaya da sahabban Annabi da Annabi ba wanda ya ci abinci. Eh, ni na ji na ga Khandaq ɗin inda aka yi ramin. Ramin nan yadda aka haƙa shi, tsawon shi ya kai wajen kilomita 30, banda zurfi da ramin yake da shi. Eh, kwana 3 aka yi. Eh, ai sai da Allah ya ce: ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum id ja'atkum junud, lokacin da rundunar kafiran duniya ta taru akan ku, fa arsalna alaihim rihan, na turo musu da iska, wa junudan lam tarawha, da rundunar da ku ba ku ganin ta, wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Akwai qira'a na wa kana Allahu bima ya'maluna basira. Idan ta ɓangaren masu imani ne, Allah yana kallon irin aikin da Annabi da sahabbai suke don su kare kansu daga makiya. In ta ɓangaren su ne, Allah shi kuma yana kallon irin tanadin da su makiya suka yi wa addini, suka zo su yi musu kwaf ɗaya. Saboda haka rami ne aka yi iya rami. To sai wani sahabi ya lura cewa fa Annabi yana cikin yanayi, sai ya tashi, sai ya je gida, yana da akuya, ya sa aka yanka, akwai gari, aka yi gurasa, aka yi abinci. Yana ganin abincin ba zai wuce mutum 10 ba. Sai ya zo ya samu manzon Allah, ya mai magana a kunne ta: Rasulullah, akwai abinci nasa an shirya saboda kai, da Allah a ɗan ɗauko mutane waɗanda ba su da yawa. Annabi yana ɗagwa sai ce: ya jama'a, abinci ya sauka. Ya ce: ka gani ko? To kaga su sahabbai kullun tunani suke yi, ba sai Annabi ya yi magana ba.
Kawai yanayi suke kallo wani lokaci su ɗauka wa abu mataki. Eh, to asali haka aka ya kamata ɗalibai ya zama suna mu'amala dawa. Amma da yawa daga cikin wasu ɗaliban jira suke ko kuɗi kake da shi sai ka yi ƙara ka ce ku kawo, sannan za su kato. Ba ma nan ba ne ya fi matsala, ɗalibin da ka karantin ya zo ya ƙulla ma shari, wallahi nan ne ya fi matsala. In matsala ma kake ciki, to a gurin shi fa za a fara jin ka shiga matsala. Eh, to shine manzon Allah ya tafi gidan, aka kawo abincin, ana zubawa adadi na mutane kaza su ci su fita, ana zubawa su ci su fita, sai da mutum sama da wajen 1500 suka ci abincin, kuma bai kare ba. Kaga wannan babi ne nawa? Babi ne na mu'jiza. To Malam Ali da Malam Muktar suna nuna cewa lokaci yayi, kuma nan ne ya kamata mu tsaya, saboda wannan gabar in ba a tsaya nan ba doguwa ce. Qala al-qadi yadku yanzu darasi na nawa muka tsaya? 80 da nawa? 81 ko? Yanzu saƙuna guda biyu nake so in wuce in rufe da su. Saƙo na farko, muna neman addu'a ga mu'assisin wannan masallaci, Alhaji Muhammadu Inuwa mai Ingila. Tsakani da Allah yana fama da rashin lafiya. To muna tawassuli da sunan Allah masu tsarki da sifofinsa maɗaukaka, da wannan suna na Allah wanda manzon Allah ya ji yana addu'a, ya rantse da Allah, ya ce na rantse da Allah ka roƙi Allah da abin da in an roƙi Allah da shi sai ya bayar, shine Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannanu ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. Allah, dan tsarkin wayannan sunaye muna roƙon Allah ka bashi lafiya. Kuma da Allah duk wanda saƙon mu ya kai masa, dan Allah muna roƙo wannan bawan Allah ya saka shi cikin addu'a. Allah madaukakin sarki ya tashi kafaɗu. Allah da ya jarraba Annabi Ayuba da rashin lafiya wajen shekara 18 ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. Jinyar da ya fama da ita, Allah ka sa shi a mizanin aikinsa mai kyau. Allah ka ɗaga darajarsa da wannan jinyar duniya da lahira. Saƙo na ƙarshe da zan faɗa, wannan jan hankali ne zuwa ga mata. A wato su mata, kullum maganar da muke faɗa, ya kamata a tsarin zamantakewa su fahimci tsarin da Allah Maɗaukakin sarki ya sa maza dole za su zamanto su ne shugabanni a kansu. Duk wanda yake da wani oga a ofis, a wajen aiki, ya san irin mu'amalar da ake tsakanin na sama da ƙasa a gurin aiki, da kuma biyayya da mutunta shi da kake mai. Wannan yasa Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Sannan Allah ta'ala ya ce walahunna mithlu alladhi 'alayhinna bil ma'rufi, sai ya ce walir rijali 'alayhinna. Kaga maza suna da darajar da su Allah ya sanya a tsarin zama su zamanto su ne ainihin wato shugabanni. Abin da yasa zan yi jan hankalin nan, rigingimu suna zuwa mana a abin da ya shafi musamman harkar waya tsakanin maza da mata. Na je wani gari na yi karatu, a ciki aka zo da wata yarinya akan irin wannan issue ɗin, irin yaran nan da suka fara karatun boko yanzu. Ka san duk kalma ɗaya biyu sai su jefo maka turanci, ka gane cewa fa su fa sun fara zama turawa. To yana mata magana tana nuna cewa ai tana da right. Ta yaya za a ce wai ba za ta ɗauki wayan mijinta ba ta duba? Sai na ce mata, barin tambaye ki, lokacin da kike gidanku kafin ya auro ki, lala kina ɗaukan wayan babanki ki duba? Sai ta ce a'a. Na ce me yasa ba za ki ɗauka ki duba ba? Na ce kina ɗaukar wayan mamaki ki duba? Ta ce a'a. Na ce me yasa ba za ki duba ba? Sai na ce sanda kike gidanku idan za ki fita, kina faɗa ma iyayenki za ki fita ga inda za ki je? Sai ta ce eh. Saboda ɗayan biyu za ta ban amsa. In ta ce da zaran ta tashi fita kawai take yi ba izinin iyayen, sai in ce to dama tun a gidanku yar iska ce, baki da mutunci. In ko ta yadda cewa ba ta fita a gidansu sai da izinin iyayenta, na ce to abin da ke can da aka zo ɗaurin aure, Shine aka ce duk wani nauyi yanzu da yake kan iyaye ya tashi daga kanwa iyayen, yanzu ya dawo kanwa kan mijin. Shi yasa daga cikin abin da ke kan miji na haƙƙin da yake da shi akan mata a shari'ar Musulunci, ko fita mace bai kamata ta yi ba sai da izinin wa? Kamar yadda a gidansu ba ta fita sai da izinin wa? Sai da izinin iyaye. To wannan yana daga ciki. Shi yasa ka duba duk muhimmancin da uba yake da shi a wajen mace. Da mace babanta zai mutu, mamarta ta mutu, wanta ya mutu, duk wani wanda yake da alaka da ita, abinda aka yadda kada ta ƙaurace ma duk wani abu da yake da alaka da ado ko kwalliya ya wuce kwana 3. Amma kaga mijinta, saboda nauyin da yake da shi ta fuskar haƙƙi, in mace mijinta ya mutu sai ta zauna ta idda wata 4 da kwana 10, saboda nauyin haƙƙin da Allah ya ɗaura da miji yake da shi a wannan ɓangaren sama da iyaye. Ko ba haka ba ne? To zaka ga maza da yawa yanzu ba su damu da haƙƙin bibiyar wayoyin matansu wajen bincike me matan suke yi. Sai kuma aka samu inƙilabul mawazi, sai matan ne suka dawo su suke da lokacin bibiyar mai mazansu suke yi da waya. Abin da yasa na kawo wannan, nake son jan hankali da shi. Ɗazu ne na ga wani case ya faru a social media nan. Wani bawan Allah ne yana da mata, kwana 2 sai ta gan shi very busy, bai cika bacci ba, koyaushe wayar iPad ɗinsa na a hannun shi. Ashe shi kuma ya ɗauki maƙudan kuɗaɗe ne ya saka akan wani business. Bibiyar business ɗin ne yasa baya iya bacci kwana 2, sannan yana aiki da iPad ɗin kullum. Da kawai matan nan sai taimakanta yanke, sai ta ce to tun da ta ga koyaushe iPad a hannun shi, to billahi lazi chatting yake da 'yan mata. Sai ta bari sai da ya kwanta, sai ta ɗauki iPad ɗin nan ta restarting ɗinta, duk abin da ke kanta ta goge. To ba nan ba ne inda abin zai baku mamaki. Malam, abin da aka lissafa, matan nan ta ja mai hasara wajen biliyan 7 da wajen miliyan 800. Biliyan 7. Alaga ta malam, ko 'yan kai ne kana da mace ta ja maka hasaran miliyan 800, biliyan 7 da miliyan 800, bisa fa ga zato da hasashe kawai ce yanke hukunci. Biliyan 7, alaga ta malam, bilba fa. Wallahi shine da ya farka bayan ya dan samu yayi bacci, yana ɗauka iPad ɗin nan ya duba, ya ga ta goge komai. Wallahi kawai ya kama kai. Da ya mata magana, malam, ko sai ta yi tsaki ma. Shine sai ya fita ya kira babban yayansu, ya ce mai ya zo ga abin da ya faru, saboda shi kansa ya ma kulle, ya rasa sanin me zai a duniya yanzu. Suna shigowa ya sake mata magana, sai ta sake mai tsaki. To lokacin ne sai shi babban yayansu ya same ta kafin ta rufe baki ta ji ta yau, sai ya ce mata to wallahi. Kuma a daidai lokacin fa shi wannan babban yayan da ya zo shi yake ɗaukar responsibility ta na rayuwa fa, iyayenta shi yake ɗaukar responsibility su na rayuwa. Amma aka tashi ta ɗauki gaba ɗaya ta yi deleting ɗin duk abin da ke ciki. To shi ne yanzu akwai min wasu ke cewa yanzu dan Allah yanzu ko da wata mata ta kama shi, alga ta malam, ya kamata ta mai wannan abu. Eh, to kun ga abin da ake faɗa, matuƙar mata wannan asali a ce a ɗauki wayan wani a bincika, namiji ke da wannan haƙƙin bawa ba. Wallahi ko ɗazun nan kafin in fito, daga cikin kisa-kisan da muke akwai irin waɗannan. Da yawan mata waɗannan wayoyin sun ja musu matsala. Ko ɗazu na daga cikin kitsin da ne akwai wanda matarsa da suka samu matsala, ya ce shi ta fara sa mai shakka ne a kanta, ya fara zarginta. Kuma dalili kawai Daga nan da ya ce ta bashi wayarta, maimakon ta miƙo kai tsaye ta bashi, sai ba ta bashi ba. Sai da ta tsaya ta buɗe wayar, ta goggoge wasu abubuwa tukunna, sannan ta miƙo mai. Ya ce shi kuma daga nan kawai da shakka ta fara shigarsa. An fahimta yi? So muna kira wannan mawƙifin da shari'a ta tsaya na maza, in mijinki bai samu lokaci saboda abubuwa sun mai ba, yana bibiyar ki, to ke kake je ki sa ido akan wayansa, dan dama asali bincike akan shi ba haƙƙinki ba ne. Shi ya kamata ya bincika kuma ya watsi da wannan haƙƙin. Kuma wallahi duk matar da ta ce sai ta sa ido akan wayan mijinta, to kamar mai yankan albasa ne. Ka kusan wata rana ana yanka ta ana hawaye kuwa idan kunne ya ji. Sannan wannan matar yanzu tambaya, in kai ne ya za ka yi? Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.